Haka nan da Fir'auna ya burin ƙasa, ya nuna takama da isa da jiji da kai da fankama, shi ma Allah Ta'ala bayan Annabi Musa ya addu'a, rabbi innaka rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabili rabbana tmis ala amwalihim wa shudud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawal azab al alim qala qad ujibat da'watakuma fastaqima. Shi ma da yawa Fir'auna wannan katafariya addu'a, wanda ya nemi a halaka Fir'auna, a shafe Fir'auna, a tafi da Fir'auna, saboda abin nasa yayi yawa, barnar ta yi yawa, kisan kai, ta'addanci, da'awar rububiyya, da'awar uluhiyya. Allah ya amsa addu'arsa ya halaka Fir'auna. Kenan mu mun yarda da tasirin addu'a, mu ma kanmu muna addu'a, muna ganin tasirinta, muna ganin amfaninta. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka, wai za su alaka ibadi anni, an tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, ina nan kusa, ujibu da'awatad da'i iza da'an, ina amsa kiran mai kira in ya kira ni, fal yastajibu li, to ni ma su amsa mu, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshuduna, dan su shiryu. Dan ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah Ta'ala ce ku kira ni zan amsa muku. Saboda haka wannan ya nuna mana musulmi abin da ya imani da shi a matakin farko, kafin ya fara komai ya sa Allah, kafin ya sa komai ya kira Allah, kafin ya sa komai ya yi imani da Allah, kafin ya komai ya yadda komai yana hannun Allah. In Allah bai bayar ba, duk dabarar nan ba za ta bayar ba.